فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم نجلت ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin 3 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 4 ga watan 4, shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratun Namli. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa wannan surar a yau daga aya ta 59 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani game da wata dabba wacce Allah Maɗaukaki zai fito da ita daga cikin ƙasa a ƙarshen duniya. Khuruju dabbatin min al-ardi qurba sa'a. Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير عما تشركون.
Wato daga nan Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ya masa godiya. Allah ya yi umarni ga Annabi ya zan mai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Na farko godiya ga Allah, na biyu fa salamun ala ibadihi alladhina istafa, ka yi addu'a ga bayin Allah na ƙwarai. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yin addu'a ga bayinsa na ƙwarai. Ala ibadihi alladhina istafa, Annabi ya roƙa ma bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓe su. Annabi ya roƙa musu salama, ya roƙa musu assalam, shine kuɓuta da tsira. Wannan yana nuna muhimmancin addu'a ga mutanen ƙwarai. Allah ya yi umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙa yin addu'a ga mutanen ƙwarai. Suwaye bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su? Kashi biyu ne, wanda bayaninsu ya zo a Suratul Hajji, mun karanta aya ta 75: Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓe mutane, yana zaɓen manzanni. Idan Allah Maɗaukaki zai aika saƙo yana zaɓa, ba kowaye Allah yake ba shi saƙo ya kai ba, ba kowaye ba. Saboda haka yasa idan aka ce maka wannan manzon Allah ne, to ka daina kwatanta darajarsa da ta sauran mutane. Babban mutum ne. Zaɓensu Allah yake yi, hatta daga cikin mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nasi, da kuma mutane. Saboda wannan ayan ya sa malaman sunna suka gane cewa ba a taɓa aiko manzo daga cikin aljanu ba. Ai Allah ya sani akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai mutane, amma Allah sai ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku kuma yana zaɓen manzanni daga cikin mutane. Shikenan, ba a ce ana zaɓen manzanni daga cikin aljanu ba. Inna Allah sami'un basir. Saboda haka yasa babu wani annabi daga cikin aljanu. Aljanu suna biyayya ne ga annabawa mutane, manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala.
In ka dubi labarinsu da ya zo a Suratul Kahfi za ka gani inda su kansu suke tabbatarwa, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji wani littafi da aka saukar da shi a bayan Annabi Musa. Kaga suna misali ne da Alqur'ani. Allah ya saukar da Alqur'ani a bayan an saukar da Attaura a zamanin Annabi Musa. Ashe su ba su da nasu annabi, su aljanu. To Allah yana zaɓen ‘yan saƙo daga cikin mala'iku, yana zaɓen masu kai saƙonsa daga cikin mutane. Waɗannan da Allah Maɗaukaki ya zaɓa su ne Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka roƙa musu salama, wa salamun ala ibadihi alladhi nastafa. To babu shakka waɗanda Allah ya zaɓe su ba wai annabawa ba ne da kuma manzanni daga cikin mala'iku da mutane su kaɗai. Waɗanda Allah ya zaɓa suna da yawa, daga cikinsu akwai sahabban Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah su ma zaɓin Allah ne. Wannan ita ce fassarar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, salamun ala ibadihi alladhina istafa a nan hum ashabu Muhammadin. Abdullahi bin Abbas ya ce sahabban Annabi Muhammad ake nufi a nan. Istafahumullahu li nabiyyihi, domin sahabbai zaɓin Allah ne, kamar yadda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka nan Allah ya zaɓo mishi sahabbai waɗanda suka taimaka masa isar da saƙonnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukaki ya ƙara musu yarda. Wanda in ka dubi tafsirin Ibn Kasir da tafsirin al-Imam Shaukani, Fathul Qadir, duk zaka gani. Abdullahi ibn Abbas ya ce waɗanda Allah ya zaɓa su ne sahabban Annabi Muhammad. Haka nan Abdullahi bin Mas'ud shi ma yana da wannan fahimta. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi, su sahabbai mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe su saboda su zauna da annabinsa, wa iqamati dinihi, su taimaka ma annabinsa a tsayar da addinin Allah. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa'arifu lahum haqqahum, kusan haƙƙoƙi na sahabban manzon Allah, wa tamassaku bi hadihim, ku yi riko da tafarkin sahabbai, fa innahum kanu alal hudal mustaqim, saboda suna kan tafarki madaidaici. Da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud suna gani alladhina istafa ibadullahi alladhina istafa, bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓa a nan ana nufin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna darajar sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Abbas yana da wannan fahimta, haka nan Abdullahi bin Mas'ud. Kamar maganar Abdullahi bin Mas'ud tana cikin littafin al-Imam Ibn Abdul Barri, Jami'u Bayanil Ilmi, hadisi na 1810. Akwai ayar da ta zo a Suratu Fatir, ita ce Abdullahi bin Abbas ya dogara da ita ya fassara wannan ayar da cewa mutanen da Allah ya zaɓa su ne sahabban manzon Allah. Wancan aya ta Suratu Fatir, aya ta 32, Allah madaukake ya ce summa awrasna alkitaba alladhi nastafaina, summa awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Mun bar gadon Alqur'ani ga mutanen da muka zaɓa a cikin bayinmu. To kaga fassarar Abdullahi bin Abbas ta dace da nassin Alqur'ani. Allah madaukake ya ce ya bar gadon Alƙur'ani ga mutanen da Allah ya zaɓa. Suwaye suka riƙi Alƙur'ani bayan tafiyar manzon Allah? Su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, dhalika huwal fadlul kabir. Babu shakka darajar sahabbai tana da girma, saboda haka alƙawarin Allah ga sahabban Annabi shi ma alkawarin yana da girma. Alkawarin shi ne gidan aljanna. Allah madaukake ya samu komar mu kenan tare da su. A nan Allah ya ce ma Annabi ka yi ma Allah godiya, sannan ka roƙa ma bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓa, ka roƙa musu tsira. Shi ne sai Allah ya tambaya, Allahu khairun, shin Allah ne mafi alkhairi amma yushrikuna, ko abin da kafirai suke shirka da shi, ko amma tushrikuna, abin da ku kafirai kuke shirka da shi. Abinda yasa daga wannan ayan Allah Maɗaukaki ya ringa kawo tambayoyi. Allah Maɗaukaki yana ƙirga ni'imomin da ya ma ‘yan adam, to sai ya yi tambaya. Idan ya faɗi ni'ima sai ya yi tambaya. Ai, don ana cewa bil muqaranati tabdul haqa'iqu, da Hausa sai an gwada akan san na ƙwarai. Idan baka san waye Allah ba, to bari Allah ya kwatanta maka. Bari Allah ya kwatanta maka. Sai ya yi tambaya, ya ce,
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Amman khalaqa as-samawati wal arda. Allah maɗaukaki ya ce, wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasa? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja, sai muka tsirar da gonaki da fadamu zata bahja masu armashi. Allah ya yi tambaya a nan halittar sammai da ƙasa. Babu shakka duk wanda ka tambaya wa ya halicci sammai da ƙasa zai ce maka Allah ne. Duk inda ƙaryar maƙaryaci ta kai ba zai yi ƙorafin ya yi halittar sama da ƙasa ba. Komai kafircin kafiri ba zai wannan ƙorafi ba. Saboda haka kowa ya sani, kuma ita sama ba ta halittan kanta ai, ƙasa ba za ta halicci kanta ba, don haka akwai wanda ya yi su. Shine Allah ya tambaya, wa ya halicci samai da ƙasa, wa yake saukan muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi hada'ika zata bahja, sai Allah ya ba da amsa da kansa kafin ma a bayar. Yace mun tsirar ta dalilin wannan ruwan sama ɗin, mun tsirar da fadamu masu armashi, wato tsirrai daban-daban. Idan aka ce za ta bahja ana nufin husnul manzar. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, Allah madaukake ce ku ba ku iya tsirar da itatuwan, ba za ku iya ba. Ko akwai wanda ya isa ya tsirar da ice guda a duniya? Babu, babu wanda ya isa. Shine sai Allah ya tambaya, a ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah wanda ya aikata waɗannan abubuwan? Akwai wani abin bauta wanda ya aikata waɗannan abubuwan ya haɗu da Allah suka yi, da halittar sammai da ƙasa da saukar da ruwan sama? Sai Allah madaukake ce balhum qaumun ya'dilun, su dai mutane ne waɗanda suke daidaita Allah da wani ba tare da ma sun yi tunani ba. Don in kai tunani ba za ka ma daidaita Allah da wani ba. Sai tambaya ta gaba.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Za a sake kwatanta wani misali. Amman ja'ala al-arda qararan, shin wane ne wanda ya sanya ƙasa ta zama matabbata? Yanzu kaga za ka taka ƙasa ka yi tafiya, ka hau mota ka yi tafiya, jirgin ƙasa. Ƙasan nan in kana tafiya ba ta lotsewa, ba ta lotsewa, kuma ba shakka kana ɗan tona ƙasa mita 1, 2 za ka ga ruwa ciki. Amma duk da haka Allah ya sa ƙasar tana da tabbata, tana iya ɗaukan mota, ta ɗauki mutum, ta ɗauki duk wani nauyi. Ana tafiya ba ta nutsewa da mutane. Wa ya sa ƙasa take iya tabbata ta riƙe nauyin da ke kanta? Waja'ala khilalaha anharan, kuma ya saka ƙoramu a ƙarƙashin ƙasan.
Ko inda muke zo nan aka tona ƙasa za a samu ruwa. Wannan hikiman Allah ne. Waja'ala laha rawasiya, Allah ya sanya manyan duwatsu waɗanda suka kakkafe ƙasan. Idan aka ce rawasiya ana nufin manyan duwatsu tusbituha, waɗanda su suka riƙe ƙasa. In ba don haka ba, kamar yadda ka sani a kwaɓa ƙasa, idan an kwaɓa ƙasa dole zai zama yana da laushi. Idan ana son ƙasan ya yi ƙarfi sai an ɗebo busasshe ko tsakuwa a zuba, to sai wannan lakan ta yi ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa manyan duwatsu a duniyan nan, manyan duwatsu, kuma masana duk sun tabbatar da haka. Li'alla tamida, in ba dan waɗannan manyan duwatsun ba, ƙasar ba za ta kame ba, ba za ta kame ba saboda za ta yi laushi. Domin in ka dubi ƙasar, kamar yadda muka ce kana tona mita 1 yanzu ƙasa, mita 1 zuwa 2 za ka samu ruwa. To idan ya zama ruwa da ƙasa suna hautsu ne, to babu shakka wurin laka ne zai zamanto yana da laushi. To sai Allah ya jajjefa manyan duwatsu sai ya kame ƙasar, ya riƙe ta. Waje ala bainal bahrain hajiza, kuma Allah ya sanya ruwa kashi biyu, akwai ruwan teku, akwai ruwan tudu, ruwan rafi. Tsakaninsu akwai bambanci. Wancan ruwa na teku yana da zartsi, yana da gishiri, bai da daɗin sha. Amma ruwa na tudu fa, saboda Allah ya aje halittunsa akan tudu, sai Allah ya ba su ruwa mai daɗi. Kuma sai Allah ya sanya iyaka a tsakanin ruwa biyu ɗin nan. Ja'ala bainal bahrain hajiza, a tsakanin kogi na teku da kuma kogi na kan tudu, Allah ya sanya iyaka. Yamna'u min ikhtilatihima, wannan iyakar ita ce take hana garwayan ruwan. Saboda haka ruwan teku baya garwaya da wannan ruwa da muke sha, duk da cewa suna haɗuwa, amma Allah ya yi iyaka. A ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah wanda ya muku waɗannan? Sai Allah maɗaukake ce bal aksaruhum la ya'lamun. Sai ya ce kai, mafi yawan mutane ba su san Allah ba. Kuma gaskiya ne, mafi yawan mutane ba su san waye Allah ba, kuma ba su ma aunawa. Saboda haka yasa suke shirka da Allah taqlidan, saboda ka tashi kaga iyayenka suna shirka, sai kai ma ka kama shirka da Allah, saboda kana duba girman iyayenka, baka duba girman Allah. Wa illa falau alimu haqqal ilmi, da mutane sun san Allah yanda ya kamata a san shi, wallahi ba za ka yi shirka da shi ba, saboda Allah ya fi komai girma. Allah ka ƙara mana tsoronka. Sai tambaya ta gaba.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra, ko wane ne wanda yake amsa kiran wanda cuta ta same shi? Al-mutarra, wanda cuta ta same shi. Idan ka fada cikin damuwa baka kiran kowa sai Allah, kuma ba kai kaɗai ba ne, duk duniya haka ne. Duk duniya, duk ƙasar da ka tafi, in an shiga wahala ba a kiran kowa sai Allah. Duk inda ɗan adam yake haka ne. Ashe kaga an san Allah. Waye wanda yake amsa kiran wanda cuta ta same shi, iza da ahu, idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, yake yaya damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma yake sa ku masu shugabanci a doron ƙasa. Dan ɗan adam shine shugaba a ƙasa. Ɗan adam shine, tunda Allah Maɗaukaki ya kawo ɗan adam doron ƙasa, shi yake shugabantanta. Waye ba ma ɗan adam iko? In ka dubi halittun da suke duniya nan suna da yawa. Ɗan adam bai fi duka halittun ƙarfi ba, bai fi su girma ba, bai fi su wato ƙarfin ƙwaƙwalwa ba. Domin an tabbata akwai halittun da sun fi ɗan adam ƙarfin ƙwaƙwalwa. An tabbata. Hatta tsarin halittar akwai wanda an ba shi tsarin halitta mai ƙarfi wanda ba ka haɗawa da na ɗan adam, amma duk da haka sai Allah ya fifita ɗan adam. Wannan hikimar Allah ne. Wallahi in banda Allah ya ba mu iko, mutum ba zai iya ɗaura saniya a gidan shi ba, sai dai ta ɗaure shi.
Saboda tana da girma, bare raƙumi, bare ka ga mutane har giwaye suna kiwo, har giwa, giwa da duk girmanta za ka ga mutum na kiwonta. Kuma da Allah ya tashi ba da hikimarsa, mutanen da suka fi gajarta a duniya su suke kiwon giwa. Mutanen Indonesia, mutanen Malaysia, ƙanana ne mitsi-mitsi, sai Allah ya ba su iko akan giwa. Wannan hikima ce ta Allah, don haka ba girman jiki ba ne, wannan kyauta ce ta Allah. Saboda haka yasa Allah ya ce shi ya sa ku kuka zama shugabanni a doron ƙasa. A ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah wanda yake waɗannan? Ƙalilan ma tadhakkarun. Allah Maɗaukaki ya ce kaɗan ne kawai kuke tunani. Babu shakka tunanin ɗan adam kaɗan ne. Qalilun tadhakkurukum wa tadabburukum lil umur. Mutanen da suke tunani game da abubuwan da ke gudana na halittar Allah, wallahi kaɗan ne, mutane kaɗan ne. Saboda duk mutumin da ya tunani game da gudanar al'amura na duniya ya san ba mai tafiyar da su in ba Allah ba, kuma babu wanda ya kamata a ji tsoronsa face Allah. To sai tambaya ta gaba.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wane ne wanda yake shiryar da ku a cikin duhu na doron ƙasa da kuma teku? Wa yake shiryar da ku? Wannan tambayar ta Allah subhanahu wa ta'ala ita take nuna mana cewa duk ilimin da ɗan adam ya samu kyautar Allah ne. Duk ilimin da ka samu kyautar Allah ne. GPS da ake amfani da shi, duk inda mutum yake ana iya ganinsa. Misali, ana iya sanin kana nan, hatta ta wayoyinmu a yanzu. Wayarka in ka buɗe GPS shikenan, kamfanin waya sun san ina kake. Don haka yasa a yanzu za ka ga mutum ya buɗe Google Drive cikin gari, idan ya ce ga unguwar da yake so, sai waya ta kai shi. Kaga ɗan adam yana ganin kamar shi ya ci gaba. A'a, kyautar Allah ne. Allah ne ya yi ilhamar wannan ilimi gare mu, saboda yana son ɗan adam ya ji daɗin zama a duniya. Sai Allah ya sauwaƙe maka zama a duniya ɗin. To wannan yana ƙarƙashin ayar da muke karantawa. Man yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wa yake shiryar da ku a duhun teku? Domin in ka dubi jiragen ruwa idan suna tafiya a teku, idan kana tafiya a teku baka gane gabas da yamma, baka gane kudu da arewa. Ya za a yi ka san ka doshi inda ka nufa? To wannan ilimin Allah shi ya saukar da shi ga ɗan adam. Allah shi ya shiryar da mutum ya nuna masa yadda zai gane hanyarsa a tafiyarsa a doron ƙasa. Hakanan kuma Allah ya nuna maka tafiyarka, hanyar da kake bi in kana tafiya a cikin teku. Wannan duk kyautar Allah ne. Sau da yawa mutane ba su gane ba. Za ka ga wani bature yana kwance yana bacci, sai Allah ya sa mar mafarki. In ka tashi ka haɗa wannan da wannan, shikenan za a yi. Da ya tashi ya haɗa, sai a ce a wani a genius ne, ai ba kamar shi, mai ƙwaƙwalwa, ya fi kowa. Ƙarya ne, bai fi kowa ba. Allah ya yi ilhama. Shi kuma idan Allah zai yi ilhaman ilimi, Allah wanda ya zaɓa zai ba ma, yana iya ba ma kafiri. Saboda haka sai Allah ya ba da ilimi na ƙere-ƙere ga kafiri. Amma ko ba shi kaɗai ba ne, za ka ga wani ilimin an ba da shi ga wani guri. Haka Allah yake karkasa ilimi saboda amfanin duniya gaba ɗayanta, wanda duk malamai sun san da haka. Shine Allah yake tambaya, wa yake muku wannan? Wa man yursilir riyaha, wa man yursilu riyaha, wa yake aiko iskoki bushran baina yaday rahmatihi, waɗanda suke zama albishir gab da zuwan rahamar Allah. Kafin a yi ruwa za ka ji iska ta zo da danshi. Wannan iska da ta zo da danshi kamar albishir ne. To duk wannan ikon Allah ne, saboda in babu iskan ba yadda za a yi a samu ruwan sama. To.
Allah shi ke tsara al'amura saboda ɗan adam ya ji sauƙin rayuwa a doron ƙasa. Shi ne Allah Maɗaukaki ya ce, a ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah wanda yake muku waɗannan? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka, Allah ya fi abin da ake shirka da shi. Allah ka sa muna cikin masu girmama ka. Sai tambaya ta gaba.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'ul khalqa, sannan shin wa yake fara halitta? Summa yu'iduhu, sannan kuma ya sake yi. Banda Allah babu wanda yake wannan. Allah shi zai faro halitta. Saboda haka da babu kai, da babu kai, sai aka haife ka, ana nan ka girma, sai ka zama babban mutum, kai ma sai ka haihu, ana nan sai ka tsufa, sai Allah ya karɓe ka. To Allah bai gama aikin da ya yi a kanka ba. Abin da Allah ya yi a kanka ɗin abu ne mai sauƙi, don haka yana nan yana maimaitawa. Kamar yadda da babu kai aka same ka, daga baya babu kai, haka nan Allah yake ta maimaitawa. Su kaga yana nuna mana ba abin da ya gagare shi. Da babu kai ya kawo ka, sannan aka wayi gari ya karɓe ka. To kar ka yi mamaki in ya ce zai dawo da kai, wannan abu ne mai sauƙi. Ya yi ta maimaitawa kana gani. Ya za a yi ma ka yi tunanin tayar da matacce abu ne mai wuya ga Allah? Shi yasa ya ce wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? Mai arzikin kusan duk shekara Allah ya saukar da ruwa, shuka ya fito, a samu abinci, ƙasa ta wadata. Damuna ta zo, ya saukar da ruwa, a samu shuka, a samu abinci. Haka Allah yake ta yi. Dalilin wannan ruwan sama ake samun tsirowar shuke-shuke. A dalilin waɗannan shuke-shuke mu kuma muke rayuwa. Su kaga kenan abincinmu ya ta'allaka ne da ruwan sama. Shine Allah madaukake ce a ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta wanda yake muku haka tare da Allah? Kul hatu burhanakum, kace ku kawo dalilin ku, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Wannan ana magana da mutanen Makka kafirai. Idan akwai wani wanda yake yin wannan wanda ba Allah ba, to bismillah, ku nuna mana hujjarsa. Sai Allah madaukake ce ma annabi:
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Qul la ya'lamu man fi samawati.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Haka ne.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
To sai Allah maɗaukaki ya ba da amsa, saboda kowa ya sani babu mai yin waɗannan abubuwa su face Allah. Allah maɗaukaki ya ce kul, ka gaya musu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibi daga cikin waɗanda ke sammai da kuma waɗanda suke cikin ƙasa, daga waɗanda ke sama, waɗanda ke zama a sama da waɗanda suke zama a ƙasa, babu wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Wannan ayar ita ce take nuna cewa gaibi iliminsa ya takaita ga Allah shi kaɗai. Kuma Allah ya ce ma annabi ya gaya mana saboda mu gane shi kansa annabi bai san gaibin ba. Shi sa Allah ya ce kul, ka gaya musu, la ya'lamu man fi samawati wal ardil gaiba illa Allah. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu saboda mu sani shi kansa annabi bai san gaibin ba. Allah ya ce ka gaya musu, daga waɗanda ke zama a sammai da ƙasa babu wanda ya sai gaibi in ba Allah ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna, kuma ba sa sanin yaushe ma za a tada su a ranar kiyama. Kana iya sanin ranar mutuwarka, amma ba ka sanin ranar tashi, ba za ka sani ba, saboda duk mutumin da ya mutu zai sani. Idan Allah ya karɓi ranka za ka sani, Amma ba ka sanin yaushe za a tada kai. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Hatta manzannin Allah, wannan al'amari ne na gaibi, ya tsaya ga Allah. Allah maɗaukaki ya ce bal daraka ilmuhum fil akhirah. Allah maɗaukaki ya ce iliminsu game da lahira yayi rauni. Shine iddaraka bi ma'ana da'ufa ilmuhum fil akhirah. Allah maɗaukaki ya ce a'a, iliminsu game da lahira yayi rauni. Na biyu, bal hum fi shakkin minha, suna ma shakka game da lahira din. Na uku, bal hum minha amun. Allah ya ce kai, sun ma makance game da lahira. So in ka lura, wato shi dan adam game da lahira daɗa nisantanta yake. Da farko iliminsa game da lahira yana da rauni, na biyu yana shakka, na uku Allah ya ce sun makance. Idan aka ce sun makance, amiyat anha basairuhum, basirarsu ta makance game da lahira. Domin haka yasa ilimin ɗan adam ya fi ƙarfi a duniya, amma ilimin lahira la, yana da rauni. Shi ne yasa Allah ya jera waɗannan maganganu guda uku a aya guda. Bal daraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su game da lahira yana da rauni. Bal hum fi shakkin minha, suna ma shakka. Idan ma an samu masu ilimin, to mafi yawa suna shakka, suna shakka game da lahira. Sai Allah madaukake ce a gaba:
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce a iza kunna turaban, ashe idan muka riga muka zama turbaya, saboda idan mutum ya mutu aka binne shi, jikinsa zai rube, kashi zai rududduge, a ƙarshe zai zama ƙasa. A inna la mukhrajun, kafirai suka ce ashe mu za a fitar da mu duk da haka, bayan mun rube mun rududdige za a sake fitar da mu? Kaga kenan abin da Allah ya faɗa din haka ne. Bal daraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Wato suna ma shakka game da lahira, suna cewa laqad wa'idna hadha nahnu.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad wa'idna haza, suka ce to ai ga wani dalili ma, ai an yi irin wannan alkawari, nahnu wa aba'una, gare mu da iyayenmu, iyayenmu da kakanninmu, min qablu, waɗanda suka riga mu rayuwa, an ce musu za su tashi, ba mu taɓa gani sun tashi ba. Saboda haka in haza illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyar mutanen farko. Wato kamar yanda mutanen farko suka ringa faɗi za a tashi bayan an mutu, haka dai aka tashi ana gadon wannan ilimi. Saboda haka kafirai suna ganin ba gaskiya ba ne, ba za a tashi ba. Mai Allah ya ce?
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Kul siru fil ardi, Allah madaukake ce to ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru, za ku gani, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen masu laifi ya kasance. Ko da ba a tashi a lahira ba, ai Allah ya halaka wasu a da. Ya Allah ya halaka wasu. Misali, har yanzu zaka ga kufayin Fir'auna yana nan, kufayin Samudawa yana nan. So akwai kafirai waɗanda Allah ya halaka su, har yanzu kufayin nasu yana nan. Me yasa Allah ya bashi? Saboda ya zama wa'azi ga mai hankali. Za ka tuna cewar an taɓa yin wasu mutane da suka karyata kuma Allah ya halaka su. Kaga ya gwada cewa gaskiya ne za a tashi, ko da dai ba a riga an tashi din ba. Shine Allah ya ce wa Annabi Muhammad:
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki a kansu, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato haka Allah ya tsara Alqur'ani. Duk sa'ilin da Allah yake karanta Alqur'ani ga Annabi Muhammad, sai kaga Allah yana rarrashin manzon Allah, yana bashi haƙuri, yana tausasa zuciyarsa.
Wato wannan yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani. Saboda haka yasa in kana karanta Alƙur'ani ka san ba annabi ba ne ya rubuta. Wallahi annabi ba zai iya ba. Wannan aikin Allah ne. Allah ya ce ma annabi, kar ka yi baƙin ciki akan kafirai. Wala takun fi baiqin mimma yamkuru. Kuma kar ka kasance a cikin kunci saboda makirci da suke kulla maka. Kada ya dame ka. Duk makircin da kafiri zai yi, ya je ya kulla. Wato idan mutum yana tare da Allah, to kada ya damu da mugu. Kar ka damu da mugu in dai ka riƙe Allah, ka yi watsi da shi. Dalili, saboda Allah masanin sirri da bayyane yana tare da kai. Idan kuwa Allah yana tare da kai, to shi ma za ka damu da mugu? Idan ka ga mugu ya iya nasara a kanka, to wannan rahama ce, ba azaba ba ne. Ba wai Allah bai sani ba ne, rahama ce. Wato sai an tashi a lahira zai gane cewa wato shi ne asara ba kai ba. Allah ya ce ma annabi, kar ka zan cikin kunci game da makirci da suke kullawa. Me ya ce gaba?
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, sai suna cewa, mata hazal wa'adu, yaushe ne alkawarin nan zai kasance? An ce duniya za ta kare, yaushe ne? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي فيه تستعجلون.
Qul asa an yakuna radifa lakum. Allah ya ce ka ba su amsa. Suna cewa yaushe ne wannan alkawari zai kasance? To alkawari dai kashi biyu ne, ko dai duniyar ta tashi ko kuma mutuwar ka ta zo. Don in mutuwar ka ta zo, duniya ta tashi gare ka. Shine Allah maɗaukaki ya ce asa an yakuna radifa lakum, tana yiwuwa ya kasance ba'dul ladhi tasta'jilun, sashin abin da kuke gaggauta zuwansa ɗin nan yana goye da lokacinku. Idan aka ce radifa lakum, yana goye da zamaninku, wato yana nan gab da ku, halakar ku tana nan a kusa. Ba mamaki halakar ku tana nan a kusa, ba kuma sani ba. Allah ka tsare mu. Sai ce wa inna rabbaka
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa inna rabbaka, kuma lalle mahaliccinka, lazu fadlin, mai yawan falala ne, alan nasi, ga mutane. Babu shakka haka ne. Babu halittar Allah da ta samu falala irin ɗan adam, irin ni'imar da Allah ya ma ɗan adam, ni'imar tana da yawa. Sai Allah maɗaukaki ya ce sai dai kuma walakin na aksarahum la yashkurun, mafi yawan mutane ba sa gode ma Allah. Allah ka sa ba ma cikin su. Allah ka sa muna cikin masu godiya ga ni'imarka. Wato Allah mai yawan falala ne ga mutane, amma fa mafi yawan mutane ba sa godiya. Wannan aya ce guda ɗaya, amma ga mai hankali wato magana ce mai faɗi. Ka yi tunani irin ni'imar da Allah ya ma ɗan adam. Halittu nawa ne suke doron ƙasan nan? Babu wanda ya san yawansu zuwa yau sai Allah. Duk ci gaban da aka samu na zamani, babu wanda zai gaya maka yawan halittun Allah waɗanda suke doron ƙasa, babu shi. Saboda a kullum sai an gano halittar da ba a san da ita ba a da. Kullum ba wanda ya isa ya san yawan halittun Allah in ba Allah ba. To amma duk halittun nan babu halittar da Allah ya ɗaga ya ba ta daraja irin ɗan adam. So ka samu kanka ma cikin mutane, ka samu kanka a cikin mutane wata ni'ima ce. Tunda dukkan mu ɗin nan babu wanda ya zaɓa ma kansa halittar shi, babu. Ba ka iya tuna lokacin da Allah ya shawara da kai, zan halicce ka mutum namiji in turo ka a Gwagwalada, ko ka tuna ranar da aka yi mitin? Babu. Kai dai ka girma ka ganka mutum, ya aka yi? Baka sani ba. Wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala gare mu. Amma kar ka manta akwai halittu na nan jingim wanda su ma ba zaɓinsu ba ne, ikon Allah ne. Akwai kaji, akwai awakai. To kullum za ka kama akuya guda, kaza guda a yanka a cinye. Ba ka ma tunani ya aka yi, kuma baka cuci wannan kazar ba.
Me yasa? Allah ne ya ce na halatta maka ci. Waɗannan ni'imomi ya kamata ɗan adam a ce yana tuna su. Shine Allah ya ce sai dai mafi yawan mutane ba su tunawa. Sai ce wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukin.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa inna rabbaka la ya'lamu, kuma lalle Allah mahaliccinka yana sani, ma tukinnu suduruhum, abin da kirazansu suka kulkulla, duk abin da kirazansu suka kulla, ma tantawi alai wa ma yu'linun, da abin da suka bayyana shi Allah ya sani. Babu abin da ke buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma min ga'ibatin.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Wa ma min ga'ibatin, babu wani abin da yake iya buya, khafiyya shine ga'iba, fi sama'i wal ardi, babu wani abin da ke iya buya a sama da ƙasa, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. Wato kar ka ɗauka wai akwai abin da Allah bai sani ba. Allah yake ce maka ai duk abin da ke sama da ƙasa an ma rubuta, ba wai maganar ma bai ma sani ba ne, ya ma rubuta tuntuni. So kaga abin da aka riga aka rubuta shi, kaga ba a manta da shi ba. Allah ka ƙara mana imani. Sai ya ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Inna hadha alqur'an, lalle shi wannan littafin alqur'ani, yaqussu ala bani Isra'il, yana karanta ma banu Isra'il, aksar alladhi hum fihi yaktalifun, mafi yawan abin da suka yi saɓani akai. Saboda haka yasa alqur'ani alƙali ne akan littafan farko. Shi alqur'ani alƙali ne. Duk wani saɓani da aka samu na Ahlul kitabi, in ka zo a cikin alqur'ani zaka ga amsarsa, Allah ya fitar da wannan amsa. Wato ya nuna maka darajar alqur'ani a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa innahu
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa innahu, kuma shi alqur'ani, lahudan, lalle shiriya ce. Alqur'ani shiryarwa ne, wa rahma, kuma rahama ce, lil mu'minina, ga mu'minai. Alqur'ani rahama ce ga mu'minai, babu shakka muna ganin rahaman Allah a tattare da alqur'ani. Daga cikin rahaman Allah ne haduwar mu a nan. In banda alqur'ani babu abin da zai hada mu. Kaga wannan rahama ce. Ba mamaki wani rabuwansa da wani tun shekarar da ta wuce, amma yau sai su haɗu. Wani za ka samu ba sa magana tsakanin juna, amma masallaci zai haɗa su. Wannan duk albarka ce ta alƙur'ani. Alƙur'ani rahama ce ga masu imani. Allah ka ƙara mana wannan rahama. Sai ya ce
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Inna rabbaka yaqdi bainahum, kuma lalle Allah mahaliccinka zai yi hukunci a tsakanin banu Isra'il bi hukmihi. Baya ga cewar alqur'ani yana bayyana gaskiyarsu a nan duniya, to sannan kuma a lahira Allah zai hisabi a tsakanin Ahlul kitabi, zai yi hukunci a tsakaninsu. Wa huwa al-azizul alim, Allah shine mabuwayi, Allah masani ne, babu abin da ya gagare shi. Sai ya ce ma annabi
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Fatawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innaka alal haqqil mubin, lalle kai Muhammad kana kan gaskiya mabayyaniya. Kaga inda alqur'ani yake ƙarfafa wa manzon Allah, yana ƙarfafa wa manzon Allah. Allah madaukake ce ka dogara ga Allah ya kai Muhammad, kana kan gaskiya mabayyani. Idan kuwa ya zamanto annabi yana kan gaskiya mabayyaniya, to kaga babu wanda ya kamata annabi ya dogara da shi in ba Allah ba. Sai ya ce masa
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Wato ya ce ma annabi ya dogara ga Allah, shi dai yayi wa'azi, amma shiriya ba tashi bace. Ya kai Muhammad, ka yi wa'azi, amma shiryarwa ba naka ba ne. Innaka la tusmi'ul mauta, ba ka iya jiyar da mamata, ba ka iya magana mamata su ji, ba za ka iya ba. Kaga ya gwada maka cewa wannan ayar tana tabbatar mana cewa mamata ba sa jin magana. Mamata ba sa jin magana. Kaji an ce idan an binne gawa, mamaci yana jin ƙarar takalmar mutane a lokacin da suka juya. Iyakar abin da yake ji kenan. Ba yana nuna cewar mamaci ya san abin da ke faruwa ba, ba gaskiya ba ne. So idan ka je makabarta kana magana, kana sallama ga mamata, kar ka ɗauka suna jin ka. A'a, amma ana ɗaukan magana ka a kai musu. Ana ɗaukan maganar a kai musu a inda suke. Allah ya ce ma annabi, kai ba ka iya ciyar wa mamata, wala tusmi'u summa du'a, kuma ba ka iya jiyar da kurame su ji kira, iza wallau mudmirina, idan sun juya sun ba da baya. Idan kurame sun juya, ba za ka iya jiyar da su kira ba, wanda ya zamanto kurma ne. Wannan ishara ce Allah yake ma annabi akan cewar ba iya wa'azinsa ba ne yake sa mutane su bi shari'a, wannan ikon Allah ne. Shi yasa sai ya ce a gaba, wa ma anta bihadil ummi.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kuma kai ba mai iya shiryar da wato waɗanda suka ɗimauce ba ne, kiɗimammu ba ka iya shiryar da su an dalalatihim, su bar ɓatan da suke kai. Idan mutane suna kan wani ruɗu, to kai ba ka iya shiryar da su, in ji Allah. In tusmi'u, babu wanda kake iya jiyar da shi, illa man yu'minu bi ayatina, sai dai wanda yake gaskanta ayoyinmu, fahum muslimuna, waɗanda sun miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. So wato aikin mai wa'azi shine ya wa'azi, amma shiriyar bawa wannan tana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukake ce ma annabi, ka dogara ga Allah, ka ci gaba da masa aiki kawai. To aya ta gaba.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wa idza waqa'a alqawlu alaihim, Allah madaukake ce kuma idan kalmar ƙarshen duniya ta auku suna da rai, wannan shine idza waqa alqawlu alaihim. Wace ce alqawlu? Alqawlu shine alƙawarin Allah. Allah yayi alƙawari duniya za ta kare. Allah yayi alƙawari kuma Allah bai canza alƙawarinsa. To yaushe ne duniya za ta kare? Akwai lokaci. Idan lokacin yayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi khatamahu Allah wa farada waqtuhu, wannan kalma ta Allah da Allah Maɗaukaki ya wajabta ta, ya maishe ta farilla, ta zama dole, babu shakka duniya sai ta ƙare. Allah ya alkawari. To idan lokacin ya zo, Allah Maɗaukaki ce akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa, tukallimuhum, wannan dabban za ta yi magana da su, annan nasa, cewa mutane kanu bi ayatina la yuqinu, sun kasance ba sa gaskantawa game da ayoyin Allah. Wato Allah zai tabbatar ma duniya wani abun mamaki. Yaushe ne wannan abun mamakin zai auku?
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Wato Allah Maɗaukaki ya tabbatar wannan abin zai auku ne a ƙarshen duniya. Idan aka ce ƙarshen duniya, daga nan babu abin da zai biyo baya sai tsayuwar ƙiyama. Wannan wata dabba ce, babu shakka Wanda labarinta ya shahara, labarinta ya shahara annaha takhruju fi akhir zaman, wata dabba ce da za ta fito daga cikin ƙasa, dabban za ta fito amma ba yanzu ba ne, sai a ƙarshen zamani. Wa takunu min ashrati sa'a, kuma yana daga cikin alamomin sa'ar ƙarshe na duniya. Wato wajibi ne musulmi ya gaskanta, wajibi ne. Ƙaryata wannan dabban yana sa mutum ya fita daga addinin musulunci. Dalili, saboda ita wannan dabba bayananta ya zo a cikin Alkur'ani, kuma bayananta ya zo a cikin hadisan manzon Allah. Don haka yasa kusan duk malaman sunna na farko waɗanda suka yi rubutu akan aƙida, za ka ga zai yi wuya su gama rubuta littafi akan aƙida ba su yi magana game da ita wannan dabban ba. Saboda in ka ƙaryata ta, in ka ƙaryata bayyanar wannan dabba, babu shakka imaninka yana samun naƙasa, imaninka yana samun matsala. Allah ka tsare mu. In ka dubi Alƙur'ani yanzu kaga mun samu hujja a Suratun Namli aya ta 82. Allah Tabaraka wa ta'ala ja'a bi hadhihi al-aya wa fiha at-tasrihu bi zikriha. Allah ya fito ƙarara a cikin wannan ayar ya ce mana a ƙarshen duniya zai fitar da wata dabba daga cikin ƙasa. Ba yadda za a yi ka canza wannan fassara. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhu. Ya za a yi ka canza fassara? Abu ne wanda yake a tsare kuma kowa ya karanta ya fahimci abin da Allah yake nufi. So babu shakka a ƙarshen duniya akwai wata dabba wacce Allah Maɗaukaki zai fitar daga cikin ƙasa. In ka dawo ta hadisan Annabi Muhammad, da ka samu an samu hadisai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai sun zo kamar kashi uku waɗanda suka inganta. Na farkonsu shine hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, salasun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan maganar manzon Allah ce. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda uku idan sun fito to imanin mutum baya amfanarsa. Idan da can kafin fitowan waɗannan abubuwa guda uku ɗin mutum bai yi imani ba. Idan kuma da kana da imani baka samar ma imanin alkhairi ba har waɗannan abubuwa guda uku suka bayyana, to babu shakka imaninka ba zai amfane ka ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda uku in sun fito to musuluntar mutum ba ta amfana shi, imaninka ba zai yi tasiri ba. Wato ana nufin idan aka ce maka waɗannan abubuwa guda uku sun bayyana a duniya, to daga ranan don mutum ya musulunta aikin banza ne. Ya kamata ka musulunta kafin ranan. Idan kai musulmi ne, ka samar ma imaninka alkhairi kafin ranan. Shi yasa Allah Annabi ya haɗa abubuwa guda biyu, ya ce la yanfa'u lam takun amadat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su guda uku, ya ce na farko tulu'u shamsi min magharibiha, idan rana ta bullo ta yamma. Idan rana ta bullo ta yamma, ai kaga yanzu rana tana bullowa ta gabas ne ta faɗi ta yamma. To akwai lokaci na zuwa rana za ta bullo ta yamma. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Sannan na biyun su ad-dajjal, na ukun su dabbatul ardi, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Annabi ya ƙirga su abubuwa guda uku: bullowar rana ta yamma maimakon gabas, bayyanar ad-dajjal, sannan fitowar wata dabba daga cikin ƙasa. Wannan hadisi na Abu Huraira yana Sahihu Muslim, babu bayanin zamanin ladhi la yuqbalu fihi al-iman. Wannan yasa ma al-Imam Muslim yayi masa babi game da lokacin da ba a karɓan imani. Kaga kenan a ƙarshen duniya, a ƙarshen duniya ko wani lokaci, wannan lokacin imani bai da tasiri, Allah ba zai karɓi imani ba. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci.
Shine hadisi na 249, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, ya zo da lafazi kamar kashi uku. Wannan shine lafazi na farko. Lafazi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sittan, ku hanzarta yin abubuwa na alkhairi kafin shida su auku. Wato ka gaggauta yin alkhairi idan kana da lafiya, kana da dama, to ka yi ƙoƙari ka yi gaggawa ka aikata alkhairi kafin abubuwa guda shida ɗin nan. Na farkonsu, tulu'u shamsi min magribiha, rana za ta bullo ta yamma, aw dukhan, ko fitowar wani hayaki, aw Dajjal, ko bayyanar ad-dajjal, aw dabba, ko fitowar wata dabba. Wannan wata riwaya ce ta hadisin Abu Hurairah, riwaya ta biyu. Sannan akwai riwaya ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sittan, manzon Allah ya ce ku hanzarta yin ayyuka kafin abu shida su same ku. Kuma gaskiya ne, waɗannan abubuwa guda shida dole ɗaya sai ya same ka, dole ne. Manzon Allah ya ce ka gaggauta yin aiki kafin ɗayan shida. Manzon Allah sai ya ce na farkon su ad-dajjal ko kuma ad-dukhan, wani hayaki da zai fito. Na uku, dabbatul ardi, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Sai manzon Allah ya ce wa tulu'u shamsi, bullowar rana ta yamma, min magaribiha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amrul ammati wa khuwaisatu ahadikum. Khuwaisatu ahadikum, abinda yake banci kowa shine mutuwa. Kaga ka gaggauta aikin alkhairi kafin mutuwa ta zo, dan in mutuwa ta zo kamar duniya ta kare ne. Idan aka ce mutuwarka ta zo, to ai duniyarka ta kare, saboda rayuwarka an dakatar da ita, sai kuma tsayuwar hisabi, sai dai tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma kowa game da rayuwar barzakhu, amma ba dai rayuwa ta duniya ba, ita kan an gama da ita. So kaga Annabi ya ce ka gaggauta alkhairi kafin huwaisatu ahadikum, abinda Allah ya keɓe ma kowa shine mutuwa, kafin mutuwar ka ta zo. Sai manzon Allah ya ce ko kuma amrul ammati, al'amari da ya shafi kowa. Wani al'amari ne ya shafi kowa? Shine tashin duniya. Kaga in ma baka mutu ba, muna nan gaba ɗayan mu da rai, sai gashi kwatsam duniya ta zo ƙarshe. Ashe kaga dai in baka yi tanadi ba, har yanzu dai an yi asara. Shi yasa manzon Allah ya ce don dole sai ka mutu, ɗayan shida ɗin nan sai ya same ka. Idan ma waɗannan ba same ka ba, ad-dajjal, ad-dukhan, dabatul ardi, tulu'u shamsi min maghribiha, ai akwai mutuwa, sannan akwai ƙarshen duniya. Waɗannan riwayoyi guda biyu duka suna Sahihu Muslim, babun fi baqiyati min ahadisi Dajjal, hadisin al-Imam Muslim, shine hadisi na 2947, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3295. Babu shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah ta hadisin Abu Huraira. Sannan akwai hadisin Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari. Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari ya ce muna zaune a masallaci mu sahabbai, ittala annabiyyu alaina, sai gashi Annabi ya bullo gare mu. Lokacin da manzon Allah ya fito ya gan mu, wa nahnu natazakaru, muna ta bita, muna muhawara, muna tattaunawa. Sai manzon Allah ya tambaye mu, ma tatazakarun, me kuke tattaunawa, me kuke bita? Sai muka ce na tazakkaru sa'ata ya Rasulullahi, muna muhawara, muna tattauna al'amari da ya shafi ƙarshen duniya ne, shine as-sa'a. Sai manzon Allah ya ce innaha lan taquma hatta tarawna alaiha qablaha ashar ayatin. Ƙarshen duniya ba za ta zo ba, ba za ku ganta ba, sai an samu alamomi guda 10. Wato duniya ba za ta zo ƙarshen ta ba sai abu alamomi guda 10 sun tabbata. Fa zakara, sai manzon Allah ya ƙirga su. Daga cikinsu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai addukhan, akwai wani hayaki, wani hayaki ne da Allah zai fitar da shi. Sannan akwai ad-dajjal, bayyanar ad-dajjal. Manzon Allah ya ce akwai addabatu, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Sai Annabi ya ce wa tulu ash-shamsi min maghribiha, rana za ta bullo ta yamma, Wa nuzula Isa ibn Maryam, kuma annabi Isa ɗan Maryam zai sauka. Wa Ya'juja wa Ma'juja, da kuma bayyanar Ya'juju wa Ma'juj. Wa salasata khusufin, sannan akwai girgizan ƙasa, zalzala, wanda zai zamanto akwai alkhasfu, wato darewar ƙasa. Za a samu darewar ƙasa inda ƙasa za ta rifka wurare sau uku. Manzon Allah ya ce khasfun bil mashriq, za a samu rifkawar ƙasa ta gabas. Wa khasfun bil maghrib, za a samu rifkawar ƙasa ta yamma. Rifkawar ƙasa, gari ko kaga dai yanzu kamar garin nan muna ganin muna kan wuri ne mai tauri mai ƙarfi, kawai sai ka ji ya rifka. Kamar dama can ƙasan ana riƙe da shi ne, sai aka janye. To annabi ya tabbatar wannan zai faru, shi ake nufi da alkhasfu. Mutane suna zaune, ƙasa sai ta rufka, ka neme su ka rasa. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce wa khasfun bi jaziratil arab, za a samu irin wannan rifkawar ma a ƙasar Larabawa. Annabi ya ce za a samu ta gabas da yamma da ƙasar Larabawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa akhiru zalika, abu na ƙarshe, narun takhruju min al-Yaman, wata wuta ce da za ta fito daga Yaman, tatrudu nasa ila mahsharihim. Wannan wutan za ta fito daga Yaman, kuma annabi ya faɗi garin da wutan ma za ta fito, shine birnin Aden. Birnin Adan babban birni ne shahararre, kuma har yanzu yana nan. Manzon Allah ya ce daga wannan birnin wuta za ta fito. Ibn Hajar ya ce wa zalika anna ibtida'a khurujiha min qa'ri Adana, farkon fitowan wutan daga wannan birnin ne. Amma fa idza kharajat intasharat fil ardi kulliha, idan wutan ta fito daga wannan birni to za ta yadu a sararin duniya baki ɗayanta. Wato duk duniya ba inda wannan wutar ba za ta je ba. Allah ya kare mu. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a Fathul Bari, mujalla na 11, shafi na 378. Wa hadha yakunu qabla intihai dunya, wannan duka abin da annabi ya ƙirga za su auku ne kafin ƙarshen duniya. Hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya ruwaito shi a babun fil ayati allati takunu qabla sa'a, hadisi na 2901, kuma hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Sannan hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullah bin Amrin, wannan shine sahabi na uku. Yace hafiztu min rasulillahi hadisan lam ansahu ba'du, na haddace wani hadisi na manzon Allah. Abdullah bin Amrin ya ce har yanzu ban manta ba tukun, ban manta ba tukun. Yace sami'tu rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna awwalal ayati khurujan, alamar karewar duniya ta farko da za ta bayyana. Manzon Allah ya ce tulu'u shamsi min maghribiha, shine rana za ta bullo ta yamma. Wa khuruju dabbati min ala nasi duhan, idan rana ta bullo ta yamma da hantsi kafin ranar ta kai tsakiyar sama, wannan dabban sai ta fito. Kaga a wannan yini wanda rana ta bullo ta yamma, a wannan yinin dabbar za ta fito daga cikin ƙasa. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Amr. Sai annabi ya ce wa ayyatuhuma ma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala isriha qariban. Manzon Allah ya ce duk wanda ya fara hitowa to ɗayan zai biyo bayansa a kusa. Idan dabbar ce ta fara bayyana to rana za ta bullo ta yamma. Idan rana ce ta fara bullowa ta yamma to dabba za ta bayyana. Wato manzon Allah yana nufin suna tare. Sai Abdullahi bin Amrin ya ce ni amma a zatona abin da annabi ya faɗa shine wa azunnu awwalahuma khurujan tulu'a ash-shamsi min maghribiha. Awwaluhuma khurujan, wanda zai fara bayyana shine rana za ta fara bullowa ta yamma. Idan rana ta bullo ta yamma da hantsi kafin rana ta kai tsakiyar sama, wannan dabbar sai ta fito daga cikin ƙasa. Allah zai fitar da ita.
Wannan ya taho Suratul An'ami aya ta 158, domin Abdullahi bin Amrin ya karanta hadisin, yayi bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, rana in ta ɓuya tana zuwa tana yin sujuda ga Allah. Wannan gaskiya ne, ya tabbata a hadisin manzon Allah. Duk abin da wani bature zai gaya maka, kar ka yadda ka ƙaryata maganar manzon Allah. Rana tana sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar mu manta, halitta ta rana ba irin ta mutane ba ne. Saboda haka idan Allah ya ce, idan Annabi ya ce rana tana sujuda, kar ka suranta irin sujuda da muke mu mutane. Ita sujuda ta daban ne, amma babu shakka rana tana sujuda a kowane yini. Aka ce ta ɓuya sai ta yi sujuda ga Allah, sai Allah ya mata izini za ta bullo. To a ranar da Allah ya kaddara za ta bullo ta yamma, idan ta je ta nemi izini, Allah ba zai ba ta izini ba. Allah ba zai ba ta izini ba. Sai can a cikin ƙurarren lokaci Allah zai ba ta izini. To lokacin da Allah ya ba ta izini bai kai ta dawo ta gabas ta bullo ba, shi yasa sai ta fito ta yamma. Ba ta da ikon jira tunda Allah ya bata izinin ta bullo. Abdullahi bin Amrin a lokacin da ya karanta wannan labari sai ya karanta aya ta 158 na Suratul An'am, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, kaga ya nuna ayoyin Allah da za su zo kafin ƙarshen duniya suna da yawa. Ayoyin Allah suna da yawa. Shi yasa Allah ya ce ba'du ayati rabbika, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, wani sashi na ayoyin Allah za su bayyana a ƙarshen duniya. Sai Allah ya ce to idan sun bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk mutumin da bai musulunta ba kafin bayyanar wannan alama, to musuluntarsa ba za ta amfane shi ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu khurujid Dajjal wa muksihi fil ardi, hadisi na 2941. Yana Sunan Abi Dawud, babu amarati sa'a, yana Sunan Ibn Majah, babu tulu'i shamsi min maghribiha, yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Waɗannan sahabbai mutum uku, sahabban Annabi Muhammad mutum uku waɗanda muka karanta, ga Abu Huraira, ga Huzaifa, ga Abdullahi bin Amrin, hadisansu sun inganta daga manzon Allah. Babu shakka wata dabba za ta fito a ƙarshen duniya. Malamai sun tabbatar da wannan. Akwai ma wata riwaya ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce, la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai rana ta bullo ta yamma. To sai Annabi ya ce, fa idza tala'at fara'a hannasu, idan rana ta bullo ta yamma mutane suka daga idanu suka ganta, amanu ajma'un, sai duk duniya a karɓi addinin musulunci. Kaji aikin banza. Duk duniya, in ji manzon Allah, idan rana ta bullo ta yamma duk duniya za a musulunta, da kuma musuluncin ba shi da amfani, lokaci ya wuce. Fa idza ra'aha an-nasu amana man alaiha, a wata riwaya kenan. Manzon Allah ya ce idan rana ta bullo ta yamma, amana man alaiha, duk ɗan adam da ke doron duniya sai ya musulunta. Wannan riwaya ta biyu kenan. A wata riwaya sai Annabi ya ce fazalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Gashi duniya ta yi imani kuma lokaci ne wanda imani ba shi da amfani. Hadisin nan yana Sahih Bukhari, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam bu istu ana wa sa'ati ka hatain, da kuma Sahihu Muslim ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya karanta wannan aya, wa idza waqa'a alqawlu alaihim, sai Abdullah bin Umar ya ce idza lam ya'muru bil ma'rufi. Yaushe ne dabba za ta fito daga ƙasa? Lokaci ne da mutane suka daina wa'azi. Saboda haka yasa mutane su mai da hankali akan wa'azi, kada a daina wa'azi. Da zaran an daina wa'azi to alamar an kusan ƙarshen duniya kenan. Abdullah bin Umar ya ce alamar Lokacin bayyanan dabban ya kusa, zaka ga duk an daina wa'azi. To abu na biyu wanda ya kamata mu sani, duk musulmai sun yi ittifaki akan cewar wannan dabba za ta bayyana. Anna Allah yukhriju fi akhir zamani dabbatan min al-ardi misdaqan likitabillahi ta'ala. Duk musulmai sun yi ittifaki, duk sahabban Annabi Muhammad, duk malaman sunna sun yadda cewar akwai wata dabba da za ta fito daga ƙasa a ƙarshen duniya. Ga hadisai sun inganta daga manzon Allah. In ka dubi kamar Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 18, shafi na 27, al-Imam Nawawi ya ce wa amma dabbatu, amma ita wannan dabbar al-mazkura fi hadha al-hadis, fa hiya al-mazkuratu fi qawlihi ta'ala fi surati an-naml. Wannan ayar ita ce ta zo, bayanin ta ya zo a cikin Alqur'ani a suratul Naml aya ta 82. Ita ce hadisan manzon Allah suka tabbatar da ita, ko malaman sunna sun yi amince babu shakka gaskiya ne. Wannan kuma shi zaka gani a littafan tafsiri, kusan duk littafan tafsiri, kamar tafsirin Abu Hayyan, Al-Bahr al-Muhit, mujallal na 7, shafi na 96, da Fathul Qadir na Imam Shaukani, fassaran wannan aya da muka yi, mujallal na 4, shafin 141. Haka Ruhul Ma'ani, al-Imam al-Alusi ya yi sharhi a kai, mujallar na 20, shafi na 24, da Taisirul Karim Rahman, tafsirin al-Imam Sa'adi. Abu na uku wanda ya kamata mu yi magana a kai kafin mu dakata, ita wannan dabba mai dalilin fitowanta, mai hikimar fitowanta? Akwai aikin da za ta yi, babu shakka. Shi ma an samu hadisi da ya inganta daga manzon Allah,
صلى الله عليه وسلم.
Hadisin Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhruju dabbatu, ita wannan dabba za ta fito daga ƙasa, fatasimun nasa ala karatimihim, za ta yi wa mutane sunaye akan hancunansu, alama akan hancin kowa. Wannan dabba za ta sa alama a fuskarka. Summa yu'maruna fikum hatta, sannan Allah ba zai ɗauke duniyar a lokacin ba, duniyar ba za ta kare daidai wannan lokacin ba, amma dai kamar yadda ka ji, aikin ƙwarai ya kare ga wanda bai yi shi ba, amma wanda ya saba aikin ƙwarai shi kuma daga lokacin zai ci gaba da aikin ƙwarai kuma yana samun lada. Shi yasa kar ka yadda ka bar abin da ka aiki na alkhairi. Misali, idan kana yin walha raka'a biyu, to kar ka fasa. Duk da ka samu dama sai ka ƙara, amma dai kare gaza biyu. To irin wannan, duk wanda ya saba ibada, idan wannan dabbar ta bayyana, idan ka ci gaba da yin ibadar ka, za a baka lada, domin dama ka saba kafin zuwan dabba. Wanda bai saba ibadar ba shine ba zai samu ladan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yu'ammirunakum fihim hatta yashtari ar-rajulu al-ba'ira. Za a dinga cinikayya a tsakani, har ma za ka ga mutum ya sayi raƙumi a wajen wani, sai a tambaye shi mimman ishtaraitahu, waye ya sayar maka da raƙumi? Sai ka ce ai ishtaraituhu min ahadil mukhattamin, ɗaya daga cikin mutanen da aka yi musu alama a hanci shi ya sayar min da dabba. Wato Annabi yana nufin dabbar za ta yi wa mutane alama a jikinsu, alamar tsira ko alamar taɓewa. Tun ba a mutu ba mutum ya san makomarsa. Wannan hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 322, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2927. Illa dai a ƙarshe abin da ya kamata mu faɗa, idan kana duba littafan tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, akwai tafsirai daban-daban waɗanda sun yi ta ƙoƙarin bayani game da ita wannan dabba. Duk wata magana da za ka ji game da dabban nan ba gaskiya ba ne. Misali, a ce maka dabban ga jinsin halittanta ko kuma ga siffarta, ba gaskiya ba ne. Babu wata hujja da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu inda manzon Allah ya ce ga jinsin halittar wannan dabba. Allah dai ya ce mana zai fitar da dabba daga cikin ƙasa. Dabban nan tana daga jinsin wani halitta, misali raƙumai ko shanu ko awakai. Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba. To sannan me siffofinta? Nan ma babu bayani. Amma tunda Allah Maɗaukaki ya ce dabba, Mun sani dabba ita ce abin da ke tafiya a doron ƙasa. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Kaga ya nuna dabba ita ce take tafiya a doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi. Don haka a nan Allah da ya tabbatar mana halitta ce za a fitar daga doron ƙasa, daga cikin ƙasa. Wannan halittar ba mu san daga wani jinsi ba ne. Wannan shine bayanin Ibnu Kasir in ka dubi tafsirinsa. Hazihi dabbatu takhruju fi akhir zamani inda fasadin nasi. Yaushe ne wannan dabba za ta bayyana? Dabban za ta bayyana ne a lokacin da halayen mutane suka lalace. Ai in ka lura halaye daɗa lalacewa suke, muna daɗa ci baya, ba gaba muke ci ba. Allah ka tsare mana imani. To lokacin da halaye suka gama lalacewa, in ji Ibnu Kasir, wa tarkihim awamirillah, lokacin da mutane suka yi watsi da umarnin Allah, wa tabdilihim ad-din al-haq, an riga an canza addinin gaskiya, an yi watsi da maganar manzon Allah, ba a damu da cewa Allah ya ce annabi ya ce ba. To irin wannan lokaci ne wannan dabba za ta fito. Haka ne ya zo cikin bayanin al-Imam Sa'adi. Al-Imam Sa'adi a tafsirin suratul Namli, a tafsirin sa Taysirul Karim Rahman, ya ce lam yazkurillahu wa rasuluhu kayfiyata hazihi dabbati. Allah da manzonsa ba su bayyana mana siffar wannan dabban ba, wa inna ma zakara asarha wal maqsuda minha. Illa dai abin da annabi ya faɗa shine tasirin ita wannan dabba lokacin da za ta bayyana da kuma abin da za ta yi. Wa annaha min ayati llahi, tana cikin ayoyin Allah, dabba ce da za ta yi magana da mutane ko mutane za su ji. Shi ma ya tabbatar da wannan. Haka nan al-Imam Shaukani, malam tafsiri da yawa sun kawo bayani game da ita wannan dabba. Don haka duk inda kaga siffa an yi bayani game da siffanta, wannan bai tabbata ba, ba gaskiya ba ne. To Allah madaukake ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan, ranar da muke tara jama'a a filin hisabi kenan, min kulli ummatin fawjan, za a ware wani ƙungu daga kowace jama'a. Wato idan Allah ya tara mutane a filin hisabi, nan an wuce maganar duniya kuma. Wancan aya ta farko da muka karanta tana magana ne akan ƙarshen duniya, to nan kuma Allah Maɗaukaki yana magana ne akan tsayuwar hisabi. Duniya ta riga ta ƙare. A wannan ranan Allah zai tara kafirai ƙungiya ƙungiya. Idan aka tara su, sai a dubi kowace jama'a, sai a ware kangararru mimman yukazzibu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata alƙur'ani. Fahum yuza'un, waɗannan ana ingiza su, su ne za a kai su gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah maɗaukaki ya ce?
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Hatta iza ja'u, har sai sun isa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a kawo su. Ashe ya nuna cewar kowace jama'a sai Allah ya dubi waɗanda suka fi taurin kai, su za a fara ciro su a filin hisabi, za a ingiza su, shine yuza'un, za a kawo su inda Allah ya ce a aje su. Hatta iza ja'u, idan sun taho wannan guri sai Allah ya musu tambaya. Qala akazzabtum bi ayati, yanzu kun karyata ayoyina a duniya. Allah zai tambaye su, kun karyata ayoyina, walam tuhitu biha ilma, alhali ilimin ku bai kewaye su ba. Saboda ba ko ne Allah ya faɗa wanda ilimin ka ya kai ka gane ba, ba ko ne ba. Yanzu misali maganar dabba muka yi cewa Allah zai fito da ita nan gaba daga cikin ƙasa, akwai wanda zai karyata saboda shi iliminsa bai kai ya gani ba. To don iliminka bai kai ka gane ba, wannan baya nuna cewar Allah ba zai iya ba. Amma za kuntum ta'malun, saboda haka Allah zai tambaye su, kun ƙaryata ayoyi na alhali ilimin ku bai kewaye su ba. Amma za kuntum ta'maluna, ko me kuka aikata a rayuwarku?
Me Allah ya ce?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa waqa alqawlu alaihim, kalmar azaba za ta auku a kansu. Kalmar azaba ta riga ta auku a kansu. Idan kalmar azaba ta auku akan mutane, Allah ya ce bima zalamu, saboda zalunci da suka yi, fahum la yantiquna, ba su iya yi magana. A lokacin da Allah yake musu wannan tambaya ba za su iya cewa komi ba. Saboda ka karyata alqur'ani babban laifi ne. Duk wanda ya karyata alqur'ani, Allah sai ya mar tambaya a filin hisabi: me yasa ka karyata alqur'ani? Me Allah ya ce a gaba?
ألم تروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Alam yarau, shin mutane ba su gani, anna ja'alna al-laila, mun sanya dare, liyaskunu fihi, wanda suna samun damar hutawa a cikinsa, wan nahara mubsira, ga kuma yini mai haske, kana samun damar walwala ka nemi abinci. Dare in yayi, sai Allah ya tsara halittan dare ta yanda ɗan adam yana so ya kwanta ya yi bacci ya samu hutawa. Saboda haka yasa baccin dare da baccin rana ba ɗaya ba ne. Saboda shi dare Allah ya tsara shi don a huta, liyaskunu, saboda mutane su huta fihi. Amma rana fa, sai Allah ya tsara ta yanda mutane za su fita su nemi abinci. Wannan hikima ce. Dalala liqaumin yu'minuna billahi ala qudrati. Wannan yana nuna wa mutane masu imani cewa babu abin da ya gagari Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle wannan wato abin lura ne ga mutanen da suke imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ƙarfafa mana imani. Ya ce,
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل آتوه داخرين.
Fa yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa cikin ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, duk waɗanda ke sammai da ƙasa za su razana, illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya nufi. Wa kullun atahu dakhirin, kuma kowa idan aka yi busa cikin ƙaho, kowa zai zo ma Allah yana kaskanci, kowa zai tafi ga Allah yana rena kansa. Babu wanda zai je filin hisabi yana ɗaga kansa, babu shi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wataral jibala.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wataral jibala tahsabuha jamidatan, kana ganin duwatsu kai ka ɗauka sandararru ne, ƙa'imatan, duwatsu a kafe suke, a tsaye suke, amma in ka ɗaga idonka, wahiya tamurru marra sahabi, sai ga duwatsu na tafiya tafiya irin ta gajimare. Kaga wannan ya nuna akwai abin tsoro. Dutse da ka sani yana kafe, in ka ɗaga ido sai ka ga yana shawagi a sararin samaniya kamar auduga. Wato Allah yana nuna maka cewa al'amura sun canza, ba yanda aka san su ba ne a zaman duniya, wato duniya ta zo ta. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay, ƙirar Allah wanda ya kiyaye halittar komai. Innahu khabirun bima taf'alun, Allah mai ba da labarin abin da kuka aikata ne. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu khairu min zai samu sakamako wanda ya fi na aikinsa saboda rahamar Allah. Wa hum min faza'in yawma izin aminun, kuma su waɗanda suka zo da kyawawan ayyuka a filin hisabi, Allah yana amintar da su game da firgita na wannan rana na hisabi. Allah ka tsare mu daga razana a ranar hisabi. Duk mutumin da ya tashi da kyakkyawan aiki, Allah zai tsare shi.
Wa man ja'a bis sayyi'ati.
ومن جاء بالسيئة فله ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da laifi, wanda ya zo da mummunan aiki, fa kubbat wujuhuhum fin nar, ana kikkifa fuskokinsu a cikin wuta. Allah ka saba mu ba ne, Allah ka tsare mu. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, shin ana saka muku ne face abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya? Wannan shi ake gaya musu. Allah bai zalunci. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda, ni fa an umarce ni ne in bautawa mai iko da wannan birni wanda aka haramta, birnin Makka, saboda an haramta wasu abubuwa a garin Makka, an haramta zubar da jini, an haramta zalunci a garin Makka, an haramta farauta. Shi yasa Allah madaukake ce albaldatil lati harrama, birni wanda Allah ya haramta, mai kulawa da wannan birnin shine Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna albarka da kuma falalan birnin Makka. Allah ya kira Makka rabba hazihil balda. Kaga ana cewa rabbus samawati wal ardi, sai aka ce rabbu hazihil balda, mai kulawa da wannan birni. Babu shakka birnin Makka ya samu daraja mai girma. Allah ya yi umarni ga Annabi Muhammad ya bauta ma Allah mai tsaron birnin Makka. Walahu kullu shay'in, kuma dukkan komai nashi ne, ba wai Makka kadai ba, babu wani abin da ba mallakan Allah ba. Wa umirtu an akuna minal muslimin, an yi umarni gare ni in kasance cikin musulmai. Sai ya ce wa an atlu alquran.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wa an atlu alquran, kuma Allah ya min umarni in karanta alqur'ani. Wannan ma fa duk yana cikin bayanin Allah. Inna ma umirtu an a'budallah wa an atlu alquran. Kaga ashe an umarci Annabi Muhammad ya ringa karatun alqur'ani. To kaifa? Saboda haka yasa karatun alqur'ani ya wuce abin da musulmi zai riƙe shi da wasa. Musamman ka lura da abin da Allah ya faɗa kamar umarni ne ga manzon Allah a ƙarshen Suratun Namli. Allah ya min umarni in bauta masa, Allah ya min umarni in karanta alƙur'ani. Amma da ka samu musulmin da ya shekara bai karanta alƙur'ani, to kaga ba ƙaramin laifi ba ne gaskiya. Wa an atlu alƙur'an, in tilawar alƙur'ani, in yi wa'azi da shi. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wanda ya shiryu to ya yi bi shiriya ne, fa'idar shiryuwarsa wato tana maransa. Wa man dalla, wanda ya ɓace, fa qul inna ma ana minal munzirin, ni da kawai ina cikin masu yin gargaɗi. Wa qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul alhamdulillah, sai Allah ya ce kuma ka ce alhamdulillah. Sayurikum ayatihi, Allah zai nuna muku ayoyinsa. Allah zai riƙa nuna muku ayoyinsa, fa ta'rifuna, kuma za ku gane. Wato wannan alkawari ne Allah ya ɗauka. Allah ya ɗauki alkawari zai nuna ma ɗan adam alamomi na cewar akwai shi Allah, kuma ɗan adam sai ya gane haƙiƙa akwai Allah. Allah ya yi alkawari. Saboda haka yasa duk mutumin da ya ce maka bai san akwai Allah ba, ƙarya yake. Allah ya yi alkawari sai ya nuna ma ɗan adam mu'ujiza da take tabbatar da akwai Allah. Zai nuna masa ayoyi kuma ɗan adam zai gane. Shi yasa ya ce fa ta'rifunaha haqiqatan, Za ku gane alamomin nan na Allah ne haƙiƙa. Wa ma rabbuka bigafilin amma ta'malun. Allah bai zama rafkane game da abin da mutane suke aikatawa ba. Kar ka ɗauka Allah bai sani ba. Wallahi duk abin da ke faruwa a duniyan nan da sanin Allah. Yana gani ya sani sarai. Yana gani, shi yasa ya ce wa ma rabbuka bigafilin amma ta'malu. Allah bai rafkanu game da abin da kuke aikatawa. Kaga wannan ya zo a ƙarshen sura, to sai ya zama yana kama da ƙarshen suratu Fussilat. Ita ma suratu Fussilat a ƙarshenta sai Allah ya kawo irin wannan magana. Ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Mun yi alkawari za mu nuna wa mutane ayoyinmu a sararin samaniya, za mu nuna wa mutane ayoyinmu a cikin jikunansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaqu, har sai ta bayyana cewa sun yarda Allah da ya gaskiya ne. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari a cikin Alkur'ani sai ya nuna ma ɗan adam mu'jiza da abubuwan mamaki. Saboda haka kullum mutum yana ganin abubuwan mamaki na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce hatta a jikinka, jikin ɗan adam. Yanzu ka dubi jikin ɗan adam, in ka dubi me da me ya haɗa shi, za a ce maka ai akwai tsokan nama, akwai kashi, akwai jijiya, ko ai bai wuce waɗannan ba. Tsokan nama, kashi, jijiya. Saboda haka jijiya da shi ake ɗaurewa, a haɗa nama da kashi a ɗaure, hanyar jini. Waɗannan halittu guda huɗu sai ake zagaye su da fata. To fatar ma kanta in ka duba ba iri ɗaya ba ce, saboda fatar tafin hannunka ba irin wannan fatar ce take tafin kafanka ba, sannan ba irin wannan fata ce take cikinka ba. Kowace fata jinsin ta daban ne, ƙarfinta daban ne, aikinta daban ne. Yanzu idan ka dubi halittar ɗan adam ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya ƙasusuwa 360 a jikinsa, ga ƙashi, ga jijiya, ga tsokan nama, ga hanyar jini, an haɗa, an tsara, an gama. Sannan Allah ya fitar da kafofi, Allah ya fitar maka da kafofi, an baka kafofi guda biyu na jin magana, kafofi guda biyu na gani, aka baka kafofi guda biyu na jin kamshi, sannan ga kafofi guda biyu na ci da sha, sannan aka baka kafofi guda biyu na fitar da abin da ka ci kuma ka sha. Tsarin nan da Allah ya yi aiki ne nashi shi kaɗai, amma ya fi ƙarfin likitoci 1000. Ko kuwa ka taɓa jin an ce likitan da ya san komi? A sai dai a ce likitan ido, likitan haƙora. To shi fa Allah gaba ɗaya ya gama. Ta Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah kuma ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.